Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode ma Allah, muna neman taimakon sa, muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu. Duk wanda Allah ta'ala ya shirya da shi bai da mai batarwa, wanda kuma Allah ya batar da shi bai da mai shiryarwa gare shi. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Na kuma shaida lalle jagoran mu annabi Muhammad bawansa ne kuma manzon sa ne. Ya kun masu imani, ku ji tsoron Allah mafi tsoronsa, kada ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya halitta mu kuma daga gare ku matanku, ya kuma samar da maza masu yawa da kuma mata. Ku ji tsoron Ubangijinku wanda kuke neman alfarmarsa da kuma zumunci. Lalle hakika Allah ya kasance mai kula ne a kanku. Ya ku wanda suka masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wadda take mai kyau. Allah zai gyara muku halayen ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Dukkan wanda ya ma Allah da manzonsa da'a, to lalle hakika ya samu babban rabo. Bayan haka, lalle mafi girman zance shine littafin Allah, mafi kuma kyawun shari'a ita ce shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura su ne kirkirarrun su, dukkan wani abun kirkira kuma bata bid'a ne, duk wata bid'a kuma bata ce. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku ta'ala, kuma ku dinga tuna ni'imomin da ya muku da kuma baiwa, ku dinga gode masa, ku gode masa, ku bauta masa kuna masu tsarkake ibada gare shi, ko da ku kafirai sun kyamace haka, ko da ko mushrikai sun kyamace haka. Ya ku taron musulmai maza da mata, lalle hakika Allah ta'ala ya yi muna baiwa ga bayi dan addinin musulunci, ya kuma karrama mu da annabinmu wanda yake al'ummi sallallahu alaihi wasallam, mafi girma a cikin bayi baki ɗaya, har ya zama cewa mutane suka zama masu ƙaunar juna bayan da suna rarrabe, suna masu giyayya tsakaninsu. Don haka ne Allah ta'ala ya tuna musu da faɗinsa cewa ku tuna lokacin da ni'imar Allah take gare ku, yayin da kuna nan a rarrabe, sai Allah ta'ala ya haɗa zukatanku, kuka waye gari a matsayin ‘yan uwa. Da kun kasance kuma a bakin wani rami na wuta, Allah ta'ala sai ya tsame ku da gare ta. Hakanan Allah ta'ala ke bayyana muku ayoyinsa, wala Allah za ku zama daga cikin shiryayyu. Ya ku bayin Allah, idan muka kalli abubuwan da suke sama da kuma jikinmu, za mu ga akwai ni'imomin Allah gare mu inda ba su da iyaka, kuma za mu ga cewa al'amuran Allah ta'ala suna ta maimaituwa gare mu. Wajibi da yake kan bawa shine ya dinga tuna wannan ni'imomin Allah ɗin kuma ya gode masa akan wannan ni'imar da ya masa ta wannan baiwa, da kuma abin da Allah ta'ala ya tabbatar muna a cikin addininmu da kuma duniyarmu, da abin da ke zagaye da mu gaba ɗaya na umarni da aminci da kuma sauƙin hali a gari da kuma bayi baki ɗaya, da lafiyar da muke da jikinmu da kuma ‘ya'ya da matsayi, zuwa ga ƙarshen waɗannan ni'imomin Allah da ya musu waɗanda ba su da iyaka kuma ba mu iya kirge su. A yayin da za mu iya bayyana ni'imar mu ga Allah ta'ala, to shine mu tuna faɗin Allah ta'ala yayin da yake ma al'ummar musulmai bayani akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ta'ala ke ce, amma ga ni'imar Ubangiji ka gode masa. Dan haka godiya ga ni'imar Allah da niyya mai kyau a nan duniya da kuma lahira, mutum ya gode masa akan wannan abin da ya muna. Idan bawa ya dinga ganin ni'imar da Allah ta'ala ya masa, to zai yi ƙoƙarin bayyana wannan ni'imar Allah ne a gare shi da kuma mutane, da kuma nuna ma mutane da kwalitar da su a wajen samun abin da yake wajen Allah, da godiya kan abin da Allah ya yi baiwa ya ba da shi. Da haka Allah azza wa jalla shine mahalicinmu, mai kuma azurta mu da kuma ba mu ni'ima mai yawa sama da abin da wani bawa zai iya ƙirga su. Allah ta'ala na cewa, da haka dangane ga ni'imar Ubangiji daga Allah take. Allah ta'ala na cewa idan za ku ƙirga ni'imomin Allah gare ku, to ba za ku kirge su ba. Dan haka Allah ya bawa ya kasance mai yawan kafirci ne, mai yawan zalunci. Dan haka yana daga cikin abubuwan da zai sa marhala ta ni'ima Ga wannan ni'imomin da Allah ta'ala ya muna shine kada mu gafala daga falalar da Allah ta'ala ya sa ta same mu, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu tabbatar da ita, mu yi ƙoƙarin tabbatar da ita a tare da mu a koda cewa wannan ni'imomin wanda muke ƙoƙari wajen ganin cewa mun same su, cewa daga Allah ne wanda bai da abokin tarayya, Ubangijin talikai ne, mahaliccin halittu baki ɗaya, Ubangijin halittu baki ɗaya, kuma mai sauƙaƙe al'amura ne gaba ɗayansu. Abu na biyu, ya ku bayan Allah, wajen godiya ga Allah shine mu yi amfani da wani ni'imar da Allah ta'ala ya halitta mana ita a cikin wajen da'a ga Allah da tabbatar da kuma ma'ana ubudiyya, kuma mu nisanci duk abin da zai samu yi amfani da wani ni'ima wajen saban Allah, mu nisanci duk abin da zai samu yi amfani da wani ni'imar wajen saban Allah din. A misali shine annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai godiya, salatin Allah tabbata gare shi. Ya zo daga hadisin Aisha, Allah ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya kasance yana qiyamul layli, yana tsayuwar dare har ya zama kafafunsa su kumbura. Sai na ce masa, in ji Aisha, ya zaka dinga yin wannan ya ma'aikin Allah, bayan Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar na zunubinka da abin da yake gaba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya Aisha, ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ya ku musulmai, Allah ya yi baiwa ga bayinsa akan wannan gari, mamlakatul Arabiyyah Saudiyya, ta hanyar hada mata abin da ke arrabe da hada kalmomin su da ikhlasi wajen bauta ga Allah shi kadai da bin kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyinmu, abun kaunanmu, badadayinmu, ya zo mana da ita, Muhammad Abdullahi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Waɗannan abubuwa da suke mai ya ku bayan Allah, waɗannan ya abubuwa, ya ku bayan Allah, ni'ima ce mai girma wadda ta zama wajibi gare mu gode ma Allah a kanta. Da haka godiya ga ubangijin talikai falala ce mai girma da kuma wani matsayi ne jajirtaccen ni'imar matsayi, sifa ce kuma ta Allah, sifa ce kuma ta Allah jalla wa ala, kuma sifa ce ta manzanninsa, annabawansa, salatin Allah ta ƙara tabbata gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa yayin da yake yabo ga bawansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ke cewa lalle Ibrahim ya kasance al'umma ne shi kadai guda ɗaya, tsaye yake ga wajen bauta ga Allah a miƙe, bai kasance daga cikin mushrikai ba, mai godiya ne ga ni'imomin ubangijinsa. Da mafi girman abin da aka hada ta ni'ima shine bawa ya hada godiya da aiki ga Allah ta'ala akan abin da ya halitta masa, kuma bawa ya dinga hada ni'imar Allah, abin da aka halitta masa na da'a da kuma tsoron Allah, da yin aiki da ita a wajen abin da Allah yake so kuma ya da shi. Allah, godiya ta tabbata gare ka kamar yadda ta dace da ni'imarka gare ka da kuma girman mulkinka. Ka tsare aqidar mu, ka tsare aqidar mu daga shirka da kuma abubuwan da ba kyau, ka shirya da mu kuma zuwa ga iman tauhidi. Godiya ta tabbata gare ka ya Allah, ka hada kalmomin mu akan imanin mu, ka hada sawun mu kuma akan bayan jagor, bayan muna da shugaba guda ɗaya da muke bi. Allah, ka tunkuɗe maƙiyan mu, kuma ka tabbatar da arzikin mu, ka bayyana kuma zaman lafiyar mu, ka tsare mu daga fitina da kuma dukkan wani abin da muka roƙe ka ya Allah ka ba mu. Duk abin da muka roƙe ka ya Allah ka ba mu. Da aka godiya ta tabbata gare ka ya Allah akan wannan ni'ima da kai muna, godiya mai yawa. Allah, ka ba mu ikon godiya gare ka akan ni'imarka, ka ƙara mana daga fallarka da kuma kyautawarka, ka gafarta mana da iyayenmu da kuma uwayenmu mata da dukkanin sauran musulmai. Lalle haƙiƙa kai ne mai gafara kuma mai jinƙai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya wadda take dawwamamma tare da dawwamarta. Muna ƙara gode ma Allah akan godiyarsa wadda ba ta da iyaka.
Godiya ta tabbata ga Allah, godiya wanda take dawwamammiya, babu wani da ya isa ya faɗi ƙarshenta. Muna gode ma Allah godiya wadda take dawwamammiya, ba wanda isa ya faɗi ƙarshenta. Muna gode ma Allah godiya wadda take dawwamammiya a dukkan idanunmu suka kyafta ko kuma muka yi numfashi. Tsira da aminci da albarka su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad da iyalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shiriyarsa kuma suka yi kira zuwa gare ta. Bayan haka, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ku musulmai, ku yi riko da kuma littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma sunnar, ku yi riko da littafin Allah ta'ala da sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma sunnar khalifofi shiryayyu guda huɗu bayansa. Ku yi riko da su da turamin haƙwaranku. Ku sani kuma ya ku bayin Allah, ku sani ya ku bayin Allah, cewa lalle al'umma masu girma suna kiyaye tarihinsu kuma suna da ƙoƙarin sauke tauƙin tauhidinsu da kuma tarbiyyarsu, kuma suna riko da abubuwa da iyaye da kakanni suka yi daga kuma sirarsu wadda suka gabata, wadda ke mai girma, da tsayuwarsu da kuma tabbatuwarsu akan wannan al'amarin zuwa ga abin da muke gani mai amfani ne ga musulunci da musulmai. Da haka al'umma ce wadda ba za a iya kiyaye tarihinta ba, to ba za su san menene ko future ɗinta ba. Ya ku bayin Allah, ku dinga yi salati salimi ga wannan wanda yake babban matsayin nan a ranar alkiyama, annabinmu mai cetonmu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allah ka yarda da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu da kuma sauran sahabbai baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka bi ta mulkin gaskiya ga hannun kiyama. Allah ka taimake mu, ka amfanar da mu da soyayyarsu. Allah ka tada mu a cikin su. Allah kar ka raba mu da sunnarsu da hanyarsu, ya ubangijin masu karamci. Allah ka karfafi musulunci da musulmai, ka ɗaukaka kalmar musulunci da musulmai da addini. Allah ka karfafi jagororinmu kuma ka tabbatar da jagororinmu da kuma masu al'amarinmu. Allah ka datar da su da abin da kake so kuma ka yarda shi, ka yi riko da makarkaɗa kansu ya Allah da kuma albirri wa taqwa. Allah ka taimake su akan al'amari mai kyau, ka ɗaukaka darajar su da addinin kai. Allah ka sanya su zama nasara ga musulunci da musulmai. Allah ka haɗa kalmomin musulmai akan gaskiya da kuma shari'a, ya ubangijin talikai. Allah ka taimake su da yarimansa ya Allah ga abin da ke shine shari'a, Allah, da kuma abin da ke maslaha ga bayi da kuma gari. Ya Allah ka dace da jagoran musulmai wajen aikin littafinka da kuma sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka sanya zama rahama ga bayinka muminai, ka haɗa kalmominsu akan gaskiya ya ubangijin talikai. Kuma ya Allah ka yi sutura ga wannan gari namu da kuma sauran garuruwa na musulmai. Allah ka datar da jagororinmu wanda suke bakin iyaka da kuma bakin boda, ka zama gata gare su, mai taimako, mai ƙarfafa masu, ya Allah, mai taimakawa. Allah ma nemi tsarinka daga fushinka zuwa ga yardarka da kuma fushinka ya Allah. Duk wannan ba mai iya kiyaye yabo gare ka ya Allah sai kai, sai kuma abin da ka yaba mu kanka ya Allah. Allah kar ka kama mu da miyagun ayyukanmu, kar ka kuma kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Ka shayar da mu ya Allah da mu da su a cikin baiwarka ya Allah, ka zama mai taimako gare mu, mai karfafawa. Allah ka taimaki ɗan uwanmu da suke masu rauni a Falasɗin da kuma sauran garuruwa. Ya Allah ka saukar da bakin cikinka da damuwa akan Yahudawa ɗan kama waje zauna. Allah ka saukar da musiba da bala'i akan Yahudawa. Allah ka haɗa mu da ƙarfin hali a cikin zukatanmu wanda ya samu kwato Masjid Aqsa daga hannun Yahudawa ‘yan kama waje zauna. Allah ka taimaki ‘yan uwa musulmi akan duk inda suke akan ‘yan uwa, ka taimaki ‘yan uwa musulmi ya Allah duk inda suke akan maƙiyansu. Allah muna neman gafararka, ka sauka mana da mamakon ruwan sama daga sama. Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah mu halitta daga halittunka, kar ka hana mana abin da yake na zunubin da muka aikata daga fallaka. Ya Ubangiji karɓa mana, kai mai jin addu'a ne, mai amsa bayi ne.
Kai mana tuba ya Allah, kai ne mai karɓar tuba ya Allah mai rahama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.